Masu kallon mu a daidai wannan lokaci cikin tashar mu ta IYM TV, kai tsaye muna tare da kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano, Honorable Alhaji Ahmad S. Aruwa, domin mu ji halin da ake ciki a jam'iyyar ta APC dangane da lokacin da ake dab da tunkarar a hukuncin kotun koli na ƙarshe a daidai wannan lokaci. Honorable, za mu so mu ji me za ka ce.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godewa Allah da ya nuna mana wannan lokaci. Kuma kamar yadda ka zo da wannan bayanai ko tambayoyi, tabbas wannan shekara da Allah Ubangiji ya nuna mana ita, shekara ta 2024, shekara ce ƙwarai wadda shi kansa mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya yake kiranta da New Hope, wato wani lokaci ne da ake da kyakkyawan fata cewa ƙasar za ta koma turba na mutunci da samun nasarori. Ka dawo ga jam'iyyata ta APC kuma, jam'iyya ce wadda kusan kowane lokaci muna yin aiki babu dare babu rana wajen samun nasarori, musamman ga 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC waɗanda suka tsaya suka duƙufa suke ba da gudunmawa ta kowace irin hanya. Mun gode wa Allah ƙwarai da gaske da wannan dama da ya ba mu da kuma biyayya da 'ya'yan jam'iyyar suke wa jam'iyyar a kowane lokaci, musamman a wannan lokaci da muke cike da fata cikin ikon Allah na cewa muna kotun koli, wadda in Allah so ya yarda wannan kotu, kamar yadda ka sani, an yi shari'a ta farko a tribunal, an yi shari'a ta biyu a appeal court, yanzu muna Supreme Court wadda ita ce kotun ƙarshe. Kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci nan muke sa rai in Allah da daga nan zuwa ƙarshen wannan sati ko sabon sati da za a shiga, muke sa rai in Allah da kotun ƙoli za ta ba da sanarwar lokacin da za ta yanke hukunci. Akwai nasara gagaruma ga wannan shari'a, domin mun yi imani da cewa wannan shari'a da muke yi shari'a ce da take cike da nasarori a cikinta. Kowa ya sani, ba sai mun ci gaba da maimaita kanmu ba, dukkanin abin da za mu faɗa akan wannan shari'a ta kafafen yaɗa labarai wanda zai faɗi mun faɗa al'umma, kuma al'umma sun gamsu sun yadda da wannan nasara da muka samu. Abubuwa ne muhimmai guda biyu wanda kowa ya sani a tarayyar Najeriya, idan ka samu nasara a kansu to insha Allahu ta'ala za ka iya sa rai da kowane irin al'amari. Na farko, tribunal ta yi mana hukunci akan abubuwa biyu. Hukunci na farko ta yi mana shi akan ƙuri'u na bogi guda 165,000 wadda muka koka da cewa an mana cushe a cikinsu, kuma Allah cikin ikonsa tribunal ta yi hukunci ta tabbatar da cewa wannan ƙuri'u satarsa aka yi, zuba su aka yi, wadda ko babu komi nasara ce babba. Na biyu, ta yi mana hukunci akan cewa Abba bai cika ƙa'idoji na ya zama gwamnan Kano ba, bai cika ƙa'idoji na ya takara ba. Ita ma ta yi hukunci akan wannan, wadda da ƙarshe duniya ta shaida mun yi cross appeal, mun kai wa kotun wato ɗaukaka ƙara, kuma wannan kotun ɗaukaka ƙara ita ma ta yi hukunci cewa tana tabbatar wa duniya cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne bisa dalilai wadda aka karanta a wannan kotu. To kaga ko babu komi wani abu ne da ba a taɓa yi ba a tarayyar Najeriya, kotun tribunal ta ba da ba'asi, kotun koli ta ba da ba'asi, sannan kuma ko kuma kotun appeal court kai ta ba da ba'asi, kuma kai tunani idan ka je kotun koli wai ba za ta amince da wannan shari'u ba. Wannan hira ce. Ina ba da tabbaci, ina kuma gaya dukkanin 'yan Najeriya kuma 'yan jihar Kano, yadda muka samu nasara a kotun farko, muka samu nasara a kotu ta biyu, cikin ikon Allah za mu samu nasara a wannan kotu ta Supreme Court wadda ake ce mata daga ke sai Allah ya isa. Da yawa mun san dogaran da suka yi, kuma mun yi bincike da yawa, mun bibiye su, mun ga ƙofofin da suke ta ƙoƙarin su duk mun toshe wannan ƙofofi da suke ta bi. Mun yi ƙoƙari duk hanyar da za su je su bi su buɗe wata ƙofa da za a yi amfani ko da kuɗi.
Ko a amfani da wani personality, ko a amfani da wasu mutane. Mun bibi irin wannan guraren kuma mun toshe wannan ƙofofin. So muna so mu tabbatar wa duniya da jihar Kano cewa ita kotu za ta yi adalci ne, kotu za ta yi shari'a ne akan gaskiya da gaskiya. Idan ka cuce ni na kai ƙara, abin da nake nema shine a yi min adalci. Saɓanin abin da Abba yake faɗa, kai ka ɗebi ƙuri'u 165,000, ba masu kenan ba. Da za a yi bibiya a sauran akwatuna da an sha mamaki. Ka zuba akan ƙuri'unka, kuma an ce ka samu nasara, kuma har ma an tabbatar da kai. Kuma duk da haka mu mun kai ƙara da muke kukan an cuce mu, amma ca kake cewa wai kai za a yi wa adalci. Saɓanin mu da aka ɗebi ƙuri'u aka zuba kan ƙuri'ar mu, aka ce an fi mu da ƙuri'a 100,000 da wani abu, mu ne muke kallon za a yi mana adalci. Kuma wannan kotu, daga kan wannan shari'a ɗan Najeriya zai gane, zai daina sata ƙuri'a, cewa ba hanya ce mai kyau ba, ba za ta taimake shi ba. In ka ɗebi ƙuri'a ka zuba na haramun a cikin abin da yake na halak, to akan yi saurin gane haramun da halak. Da aka kaga gobe ba wani ɗan siyasa da zai ƙara tunani ya ɗebo ƙuri'u ya zuba wa da na bogi ko ba nasa ba domin ya ce ya yi nasara. Kullum idan kana so kai nasara a rayuwa, kai haƙuri da abin da Allah ya baka, kuma in ya baka ka gode, sai ya ƙara maka. Amma Allah ya baka ƙuri'u 800,000 da kusan 40, ka je ka ɗauki ƙuri'a 165,000 ka ɗora, ka zo da miliyan 1 da ɗan wani abu, kuma kana tutiyan kaka da wancan. Sannan kuma kotunan nan guda biyu alƙalai ne masu ƙwaƙwalwa, alƙalai ne masu ilimi, alƙalai ne da suka je suka karanta karatu na sata. In kai sata sun san ka yi sata. Idan ka yi sata za su iya gane ta ina kai sata. Wai duk wannan alƙalan guda biyu da suka yi wannan shari'u, har yanzu wai ana so a gaya duniya cewa wannan alƙalan ba su isa ba, ko ba su kai ba, ko ba za su iya ganewa ba. To ni ina so in gaya dukkanin mutumin Kano, musamman ɗan jam'iyyar APC da yake sauraro na a wannan lokaci, ya faje ya bacci ya sha kurminsa. Shari'ar nan an gama ta. Cikin ikon Allah Gawuna ya riga ya karɓi Kano, ya shigo in Allah so. Daga nan abin da ya rage 'yan kwanaki ne kaɗai da za a yi biki, kuma cikin ikon Allah kai shi gidan gwamnati. Kuma duk wannan biki bikin da Abba yake a wayance, Abba yana ta ban kwana da mutane ne, an kasa ganewa. Shi ba zaɓe aka yi da za a ce sai May 29 za a rantsar da sabon gwamna ba. Shari'a ce gobe idan aka je in ta kora Abba ya tafi kenan. To dole ne duk abin da yake gabansa na irin waɗannan ƙananan abubuwa na abin da ake cewa Renew Hope, kamar abin da ai an saci wato gabar Tinubu ne na Renew Hope na 2024 na budget da ya yi. Su ma sai suka saci wannan Renew Hope cewa bari mu ta ƙoƙari mu sanar da ku abin da za ku ji daɗi, cewa muna da fata za mu iya samu, don a ƙara wa masoya, a ƙara wa magoya baya ƙarfin gwiwa su ci gaba da nuna cewa ai akwai nasara. Maganar gaskiya, shari'an nan a buɗe take. Da abin da Abba yake bikin mahaha ne, fitowa ya yi program ne a gidajen rediyo, systematically yana nuna wa mutane ne ya fa tafi. Domin akwai abin da ake yi in kana gwamna baka accelerating, kai nan a guje, kai can a guje, ka ƙarasa wancan aiki. In baka manta ba, lokacin da Ganduje zai tafi dab da ƙurewar lokaci, ai shi ma ya irin wannan, ya buɗe aiki can, a sa wannan aikin da za a ɗora, duk irin wannan na ban kwana ne. Da haka Abba ban kwana yake da mutane. Al'ummar Kano, ku buɗe ido ku gane ban kwana yake da ku. Ya tara gidajen rediyo jiya ya yi maganganu, yana ta faɗan abubuwa, an ban masa basussuka, an ban masa waye, har a ciki ma dan abin takaici da abin kunya, wanda Turawan suka ji wannan dariya za su yi mana, cewa wai an ban masa wata bashi wai da tafi masa ciwo wani 7,000, naira 7,000 kenan. Kaga wannan abun kunya ne. Da haka maganar wannan Abba da gwamnatin NNPP ta koma tarihi. Al'umma su jira lokaci, in Allah kai mu 2024 a da 27, lokacin ne da za mu zo mu sake bugawa da su. Wannan lokaci kuma Gawuna ya samu mutane na kirki, ya ɗebi mutane a gwamnatinsa wanda za su iya yin aiki, babu ci ma zaune a ciki, ba wanda zai zo ya dinga faɗan abin da ya ga dama ko ya abin da ya ga dama.
Gwamnati za a tsaya a yi mai inganci wacce za ta taimaki al'ummar Kano, ta taimaki mutanen Kano. Kamar yanzu dan mutumin Kano kamar ɗan refugee ne, kamar wanda ya fito ne daga wani yaƙi da aka yi, saboda abin da aka yi ba shi aka azurta ba, an azurta waɗansu mutane ne ƙalilan da aka fi son su. Da haka duk wani abin da za su faɗa yanzu takaici ne, da abin da za ka ji sun faɗa abin ɓacin rai ne, da abin da za ka ji suna surutu a kai wata magana ce da suna ji suna gani. In Allah so yarda, kotun ƙoli za ta yanke hukunci, wadda kuma hukuncin nan nasarar ta Gawuna ce. Da haka mu bata dame mu ba ko me ɗan Kwankwasiya zai faɗa yanzu, kuma ko me Abba zai faɗa, mu bai zama wani abun mamaki a wajen mu ba. Domin duk lokacin da kake so za ka yi wa mutum, za ka yi punishing nasa, tabbas karkace zuciyarsa da daɗi, tabbas karkace yana son wannan abun, domin da ya san in ya saci ƙuri'a abin da zai zo mar kenan, ƙila da a lokacin da ba su yi ba. To amma tunda wannan shine abin da zaka ce hanyoyinsa na ƙarshe a rayuwa, da haka mu a wajenmu muna gode wa Allah, jam'iyyar APC tana da nasara, kuma dukkanin ɗan APC ya yi haƙuri ya kwantar da hankalinsa. Maganan propaganda da zance da Allah a bashi, a ɗinka fararen kaya. In baka da sababbi, ka wanke wanda kake da shi, kuma ka nemi hula alhazai ka sa ta a kanka, domin ita ce nasara insha Allah, ita ce Gawuna. Gawunan ya riga ya shigo cikin Kano, gwamnatin Kano kawai zai shiga cikin gidan gwamnati a samu kujerar da zai zauna in Allah so ya yarda.